Wato babban birnin ƙasar Ingila wacce aka fi sani da United Kingdom, gari ne mai ɗimbin tarihi tun kimanin shekaru 2000 da suka shuɗe a zamanin mulkin Romawa. Garin London a yanzu ya kasance babban gari mai ɗauke da ɗimbin al'umma daban-daban, kasancewar gari ne mai tarihi. Hakan ya sa baya rabo da shige da fice na baƙi domin yawon buɗe ido ko kasuwanci. Wani abin sha'awa ga wannan gari shine yadda tsarin gine-ginensu yake, waɗanda suka ƙunshi dogayen gine-gine da gajeru waɗanda aka yi su cikin tsari mai kyau, aka kuma bambanta yanayinsu domin dacewa da zamanin da muke ciki a yanzu. Har ila yau gari ne da za ka ga dare tamkar rana saboda kyakkyawan tsari na samar da hasken wutar lantarki wacce kan haska kowanne ɓangare da sassa na cikin wannan gari. Haka kuma a garin London an samar da tsari na hanyoyi kama daga hanyar mota har izuwa hanyoyi da jama'a kan bi a ƙafa.
Masu kallon mu, ga mu dai a cikin birnin London. Birni ne da koyaushe za ku ga ana wani yanayi, wani lokaci sanyi, wani lokaci rana, wani lokaci zafi. Amma a yanzu kuka kalli yanayin birnin London, za ku ga cewa kamar hadiri, kamar lokacin ruwa. Amma ga sanyi na kaɗa ta ko'ina. Birni ne da za ku ga jama'a kowa na walwalarsa, yana harkokinsa, ba ruwan wani da wani. Sannan mutane suna rayuwarsa kowa daidai da ƙarfinsa. A birnin London ana rayuwa kowa daidai yadda zai iya, ba wanda zai shiga harkar wani ko ya sa wani ido. Jama'a ne ta ko'ina ga su nan kowa na tafiye-tafiye.
Duk da yawan abun hawa da suke da shi tun daga ƙananan motoci zuwa manya da kuma jiragen ruwa da na ƙasa, bai sa hakan ya haifar da yawan cunkoso a kan titunansu ba, domin dukkan wata hanya na ɗauke da na'urori kala-kala waɗanda ke ba da dama wajen yin tafiya ko tsayawa ko kuma tsallaka titi ga mutanen da ke tafiya a ƙafa. Hatta ko keke ne ke tafiya a titi yakan bi dokar da aka tanadar ta tafiya domin kare haɗura a kan hanyoyinsu. Wani abin mamaki shine yadda mutanen wannan gari suka mayar da tafiyar ƙafa tamkar ta mota, domin kuwa duk inda ka bi a garin London sai ka ga jama'a na tafiya a ƙafa duk da yawan motoci na haya da jiragen ƙasa. Sukan yi haka ne domin motsa jikinsu da kuma nishaɗi.
Birnin London birni ne da aka fiye tafiyar ƙafa, domin ko da yaushe za ka ga wasu mutane suna tafiya da ƙafafuwansu, wasu kuma su hau mota. Kamar yanzu ga wasu nan za su wuce mu da yara, da alama 'yan makaranta ne, yara manyan gobe. Ga su nan suna tafiya, kun gansu cikin nishaɗi, ba abin da ya dame su. An kai su wajen wasa, sun kalli abin wasa, suna komawa inda za su koma. Kun gansu cikin farin ciki suna kallon mu. Jama'a, birnin London kenan.
Hakika duk wanda yake garin London zai ga abubuwan mamaki kala-kala, kama daga ɗabi'arsu da kuma yadda suke mu'amala da jama'a cikin farin ciki da annashuwa, domin gari ne da kowa yake da 'yancin kansa kuma suke tafi da rayuwarsu bisa tsari na doka. Wannan ya sa muka zanta da ɗaya daga cikin mazauna wannan gari kuma haifaffiyar garin London, wato Whitney Adekami. Whitney Adekami asalin 'yar ƙasar Najeriya ce, amma an haife ta a garin London kuma tana zaune a wannan gari duk tsawon iya shekarunta na haihuwa.
My name is Adekemi Whitney Ade.
Sunana Adekami Whitney. Ni asali na 'yan Najeriya ce, amma haifaffiyar garin London. Na fito daga ƙabilar Yarbawa ta jihar Ondo da ke Najeriya. Mahaifiyata na zaune a Najeriya, amma mahaifina na zaune a nan London.
In Nigeria, my dad lives here as well. I can speak Yoruba, but not fluently, but I can speak Yoruba. I can speak Báwo ni, Kílódé, Níbo lo wà, this kind of language.
Ina jin yarena na Yarbanci amma ba da yawa ba, kuma ban iya yaren Hausa ba. Duk iyayena an haife su a nan London, amma kakana an haife shi a garin Ondo da ke Najeriya. Mafi yawancin 'yan uwana suna zaune a Najeriya.
In Nigeria, and I have a few families in Nigeria. I studied accountancy. I'm a qualified accountant. I studied accountancy in Nigeria, in London, sorry. I did my GCSE, which is my senior secondary school certificate in Nigeria, from St. John Vic Model
A yanzu haka ina karatun lissafi a nan London, amma na yi karatun sakandare na a Najeriya, sannan na ci gaba da karatuna a nan London. Kuma ina da burin ci gaba in na kammala wanda nake yi a yanzu.
And right now, presently, I'm in University of East London. I'm studying accountancy, and I'm looking forward to do my master's and my PhD in accountancy. I work in London, yeah, I work here. I've done a lot of job. I was a training manager at Tesco.
Ina aiki a nan London a wani kamfani. Haka kuma na taɓa aiki a wani kamfani da ke siyar da kayayyaki irin na gyaran jiki.
I've worked in Boots as well. Boots is like a beauty shop for your fragrance, for your skincare, and for your harder makeup as well, and cosmetic. When I was in Nigeria, I had this creativity, like I'm a natural creative person. I know
Na kasance mai son ƙirƙire-ƙirƙire a lokacin da nake Najeriya, ina taimakawa mahaifiyata tun ina 'yar shekara 9. Shi yasa ya kai har na fara aiki a wajen gyaran gashi. A lokacin da na kai 'yar shekara 12, wannan yasa na iya gyaran gashi sosai.
I can say I'm a professional hairstylist right now. I'm a qualified hairstylist. Something about UK is flexibility. You have to be flexible. That's why you have UK.
Wani abu a game da London shine kana da damar ka yi abin da kake so, saɓanin wasu ƙasashe da ba haka abin yake ba.
Commitment in Africa, but in London here, you can have a lot of commitment, like a flexible hours. Like I work part-time in the hair salon. I work part-time in Tesco.
Ina aiki yanzu a kamfani har guda biyu, sannan kuma ina shirin ci gaba da karatu. Wannan shine ya bani damar na yi duk abin da nake so.
So in my hairstyling job, I can still in my modeling. I'm a part-time model as well. So I do modeling as well. Like I do fashion.
Sannan ina yin abubuwa da dama da suka shafi tallace-tallace.
Miss and Miss Black Beauty pageants. I did contest for a runway show. I've gone to a lot of runway shows as well. So I'm quite flexible with my hours and what I do in the UK. I stopped living with my parents when I was 17 because I'm kind of a person.
Sannan a halin yanzu ni bana tare da iyayena domin lokacin da na cika shekara 17 sai na bar su domin na samu 'yancin kaina. Kuma wasu lokuta ina buƙatar na ganni ni kaɗai, domin sau da yawa na fi so na ganni tare da abokaina domin iyayena suna da tsauri.
Very strict African type person. I have two words to say. I think the parents here, they're actually strict. No, the parents in Nigeria, they're actually very, very strict.
Akwai abubuwa da zan faɗa a Najeriya. A Najeriya iyaye suna da tsauri, dole ka girmama su, kuma dole ka girmama al'adarsu, ba kamar a nan London ba. Iyaye suna ba wa 'ya'ya 'yanci da yawa, kuma har su yi ƙoƙarin rabuwa da kai idan ka takura musu, wanda haka ina ganin ba daidai ba ne.
Coming up to you to threatening you to take your kid, which is actually quite very, very crazy as well. So because in Africa, the culture is like every kid must be respectful. You must always respect your elders. You must
A Afirka dole ka girmama iyaye da kuma al'ada.
In going to educate through education terms, to the social life as well. But the one in this UK is horrible because there are a lot of kids right there smoking, drug addiction, depression.
Yawancin yara a nan suna shiga harkar shaye-shaye.
To crime rate as well.
Don za ka iya ganin yaro ɗan shekara 15 yana shiga gidan yari, ba kamar a Afirka ba.
Girl, In gangs, stabbing each other, going to prison as well. That is actually inordinate, that is horrible. But compared to Africa, if you're 14 or 15 in Africa, you're still with your mom.
Ɗan shekara 15 yana zama da iyayensa. Dole mahaifiya tana da damar da za ta faɗa maka abin da za ka yi. Amma a nan ba haka abin yake ba.
It's actually messed up with the system here in the UK. It's actually like a very different stuff entirely. In UK, we have a lot of opportunities in the UK for young people.
Akwai dama mai yawa ga matasa a nan. Ko da mutum ba shi da aikin yi, an inganta asibitoci da guraben ayyuka.
In the UK is very good. Like the hospital, the facilities in the UK is very good as well. And in case of emergency in the UK, it's actually number one priority.
Haka kuma akwai kariya cikin gaggawa akan abin da ya shafi abubuwa kamar su gobara ko wani tashin hankali. Kana kiran wayan 'yan sanda za su zo cikin ƙanƙanin lokaci.
The police, whatever, the services, they will come meet you straight away in the UK. There are a lot of British English people in this UK, they don't believe in God.
Kuma a ɓangaren addini akwai mutane da dama da ba su yarda da Allah ba a nan. Waɗanda suka yarda da Allah su ne waɗanda suke zuwa masallaci ko church.
People, they are Catholic, they have Church of England.
We went to the market to do our food shopping. I went to the market to do my food shopping.
A yanzu na dawo daga kasuwa ne, kuma wannan shine abin da na sayo kawai.
So in London, the food are quite cheap.
Abinci kala-kala kuma da arha a nan London.
When I'm back from uni, when I'm back from work, I don't know what to do. I'm so tired. And
Idan na dawo daga makaranta a gajiye kuma bana son cin kayan kwaɗayi, nakan yi girke-girke ne da kaina kuma na dafa abu mafi sauƙi wanda zai dahu cikin sauri.
So I only cook my Nigerian food because I love Nigeria so much.
Ina dafa abinci irin na 'yan Najeriya saboda ina son Najeriya. Don na saba mahaifiyata tana dafa min shinkafa dafaduka ko shinkafa soyayya. Amma yau zan dafa shinkafa da miya ne. Ina amfani da tukunyar dafa shinkafa a maimakon wutar gas saboda samun ɗanɗano mai daɗi.
Gas, because the rice cooker, it cooks you the taste of what you want to eat. So the taste of the rice, everything is already assumed. I'm gonna dispose this to my cabinet for recycling.
Yanzu zan ajiye ledar da na sayo kaya saboda amfanin gaba. Wannan shine abin da muke yi a nan London.
Elastic bags, a lot of things as well. So the first step I want to do in cooking, I want to wash my meat.
Da farko abin da zan yi shine wanke nama na.
So I need to have my gas cooker. I need to get my onions as well.
Sai kuma na kunna wuta, sannan na ɗauko albasa.
My two onions. For her lady who's living alone.
Ga mace wacce take zaman kanta, yana da kyau ta rinƙa siyayya a kasuwa saboda shine koyarwar da na samu a gurin mahaifiyata.
How to be well organized in cooking. Everything I need to do, I'm already well organized. I plan myself, I schedule my cooking. So I will get this. I will need to dispose the meat. I need to wash my meat in three times.
Nakan wanke nama har sau uku zuwa huɗu saboda kaucewa cututtuka.
And the bacteria as well. One more time to be sure. Now I put the meat inside the pot.
Yanzu ga naman na zuba a tukunya, ina son amfani da albasa da kuma tafarnuwa saboda ɗanɗano mai daɗi.
In cooking my chicken, it gives a very nice taste. And I try to make my cooking as soon as possible to be
Nakan yi ƙoƙarin na yi abinci na cikin gaggawa bayan na je aiki kuma na dawo daga makaranta. Nakan gaji sosai, shi yasa nake girki cikin gaggawa.
Then coming back to say hi to my friend, and I'm so, so tired. It's a What I hate cutting, chopping onions. It's like you have.
Ba na son yanka albasa saboda yaji yakan sa hawaye suna zuba daga ido.
Now I put my salt measurement.
Wannan shi ne abin auna gishiri na. Sai kuma ragowar kayan ɗanɗano da nake amfani da shi.
I would like to take my cube. This way I have my gari, my rice, my gari, my semo. My mom actually bought all this for me because she wanted me to stay African.
A nan nake ajiye tafarnuwa da shinkafa da kuma sauran kayan abinci na da mahaifiyata take aiko min daga Najeriya.
Food, I've chucked them down in this cabinet because